Saminaka. Saminaka.
Na tsaya ne saboda in faɗa muku makasudin wannan taro. Renewed Hope Initiative, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ita ta ƙaƙalo shi. Tsari ne wanda yake son a sake tsare-tsare waɗanda za a kawo jin daɗi da sauƙin rayuwa ga al'ummar Najeriya gaba ɗaya. Her Excellency Senator Remi Tinubu is the national chairman of the Renewed Hope Initiative. A nan jiha, our First Lady Hajiya Zainab Nasare Kauran Gwandu ita ce coordinator. So, mun yi abubuwa da yawa ƙarƙashin wanga Renewed Hope Initiative under coordinatorship na Her Excellency Zainab Nasare. Wannan ba shine na farko ba, kuma ba abin mamaki ba ne. Kamar yadda gwamnatin APC ta zo ta yi alkawari za ta tallafa ma mutane, maza da mata, matasa, tsofaffi, gajiyayyu da kowane irin fanni na cikin al'umma, saboda gwamnatin APC gwamnatin adalci ce, za ta zaƙalo kowa kuma za ta yi tafiya da kowa, mata da maza, yara da manya, dattijai da tsofaffi. Farko abin da Her Excellency ta kawo mana jihar Kebbi shine, in za ku tuna, an rantsar da mai girma gwamna ba da daɗewa ba. Her Excellency Senator Remi Tinubu ta ba Her Excellency Zainab Idris Kauran Gwandu ta zo ta gabatar da tallafi ga tsofaffi waɗanda suke da shekara 65. Sanin ku ne, mun je Women Affairs, an ba kowace tsofuwa mai shekara 65 100,000. Ba mu tsaya a nan ba, dama shi gwamnanmu da Her Excellency ba su taɓa yadda gwamnatin tarayya ta yi abu ita kaɗai ba. Sai su kuma suka haɗa da buhun shinkafa da taliya da makaroni. Ina ganin kowan ku shaida ne an yi haka ba. Ba mu tsaya nan ba, ta ce kuma tana son, saboda wanga initiative ɗin ga ya danganto harkan gona, harkan ilimi, harkan lafiya da tallafi. Sai kuma ta sake cewa Her Excellency ta yi hosting, ta ɗauko nauyin mata cikin Najeriya Northwest, wanda ya haɗa da Katsina, Sokoto, Zamfara, Kano, Kaduna, Jigawa and Kebbi, wanda matan mai girma gwamnan jihar Kebbi da Hajiya Zainab Nasare ita ta ɗauki nauyin waɗannan baki da suka taho daga jihohin ga bakwai. Inda an ka zaƙalo mata mano daga kowane state sun ka taho, an ka ba su 500,000 biyar. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin mai girma Her Excellency Hajiya Zainab Nasare suka ce ba za su bari kadara ta ɗauki wannan lada ita kaɗai ba. Sun ka ba da injimummukan sola ga mata manoma. An ka zaƙalo mata guda 40 daga kowane jiha, an ka ba su kuɗaɗe 100,000 ɗari. An ka ɗauko mata masu ƙaramin ƙarfi daga kowane jiha 20-20, an ka ba su 20,000 20,000. Wannan duk ƙarƙashin initiative ne na matar Sanata Tinubu, wanda ita ma mu ma gwamnan jihar mu da matar shi ba su bari aka bar su a baya ba, suna tare da mu. To yanzu ma wani abin tallafi ne wanda duka waɗannan abubuwan suna zuwa ne ƙarƙashin gwamnatin APC. Mata, ina son ku sani, ku kuma yi gwamnatin APC adalci. Tun lokacin da wannan gwamnatin ta hau, bisa karɓar tallafi muke, bisa an san taimako muke. Saboda haka wannan tallafin shi ma Sanata Remi Tinubu ita ta kira Her Excellency ta ce ga abinci a zo a taimaka ma mata masu ƙaramin ƙarfi. Sanin cewa muna tare da zawarori waɗanda ke riƙe da marayu, akwai waɗanda ba su da ƙarfin ci da gida, halin rayuwa, saboda su rage muna raɗaɗi da wanda yake Allah shi ya kawo shi, ba wani ya kawo shi ba, kuma babu wanda zai muna maganin shi sai Allah da addu'a. Amma saboda su tausaya munu, ga abinci nan kuna gani, Her Excellency an hito da shi saboda ta cika umarnin Her Excellency Senator Remi Ahmed Bola Tinubu. Muna fatan wannan abin da Her Excellency ta kawo muna za mu yi amfani da shi yadda ya dace.
Matan da muka zakalo, mun san su, mun san ko su wane ne, mun san mabukata ne. Kamar yadda doka ta baya, haka za a ba su kayan nan babu ɗaro. Idan ma ba a ƙara ba, to ba za a rage musu ba. Jama'a, ku yi ma gwamnatin APC adalci, saboda irin tallafin da ake bamu mu dai nan jihar Kebbi, ba ma na federal ba. Wallahi gwamnatin nan tun da ta hau cikin an san tallafi muke, kuma mu yi amfani da tallafin nan. An ba mu kuɗi don mu yi jari, an ba da masu suka, an ba da life samari matasa, an yi training ɗinku under NESREA, an ba ku laptop. Idan ka koyi takalma, an baka kayan yin takalman nan. Idan ka koyi ɗinki, an baki keken ɗinki.